Yau Juma'a 17 ga watan Zulqida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a 1443 daga Makka zuwa Madina, ya yi daidai da 17 ga watan 6 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A rana ce daga cikin ranakun da Kafilatul Mahabba take kai ziyarori zuwa ga masallatai a garuruwa mabambanta da nan Abuja a ciki. To, yau a nan Abuja muna wannan babban masallacin Juma'a na garin Fafe da ke nan Abuja, tare da jagoran wannan tafiya, jagoran kafila, shugaban Kafilatul Mahabba, Maulana Al-Imam Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A irin wannan lokacin da muke nan a zaune tsakanin magriba da isha bayan gabatar da zikirin Juma'a, sauran wakilan kafila da ke jihohi su ma suna nan a irin wannan lokacin suna gabatar da makamantan irin wannan zama da kuma waɗansu ba'arin anshita da ake gabatarwa ko ake ƙaddamarwa ƙarƙashin wannan tim na Kafilatul Mahabba. Har yanzu dai a topic ɗinmu da wato topic ɗin Kafilatul Mahabba a wannan kwatan farko shine muhimmancin lokaci a wajen musulmi. Wannan shine topic ɗin, wanda kuma maudu'i ne da in za a yi shekara da shekaru ana tattauna shi saboda muhimmancinsa ba zai iya ƙarewa ba. Allah ya amfane mu da abin da za mu ji tare da Maulana. Zan miƙa masa abin magana kai tsaye domin mu ji daga gare shi.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Jagorori, shaikhunnai, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa sarkin wannan gari mai albarka, mai masaukinmu lafiya, ya ni'imta shi da lafiya da zama lafiya a cikin wannan masarauta nashi. Allah ya sanyaya masa idanunsa da zuri'ansa da sauran al'umman wannan masarauta masu albarka. A dukkan al'umman musulmi da jagororinsu da mabiya a wannan gari mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su cikin zama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake murna da su. Allah ya sa mu cikin waɗanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da su, ba dan halinmu ba, ba dan ayyukanmu ba. Gajiyawanmu Allah ya cika mana, abin da ba mu iya ba Allah ya iya mana. Allah ya lulluɓe mu da kyawunsa da rahmansa da jin kansa. Ba a ji ko? Mu ci gaba? Na'am, ba komai, za mu jira.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا.
Sallallahu alaihi wasallam.
وإن دماء المصطفى عين فقد صار أزبا ما هم تعودا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كان بئير كان صعبا وأين نخيل بآم سره صار مزبيدا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوقف سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى نوم لا مجلادا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا ممجدا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وذاك كرامات لآل ولاية فمنه أنيل ما أنيل ليهمادا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا بر يا
كافي بجاه نبينا لترزق بيتا ما يروم وترشيدا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لتكفي عنا واكفنا الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقلت صفاتي
من صفاتك سرمدا وكمل إرفاني وعلمي وسديدا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تبصرني
والمنتمين لحزبنا
مناهج حق الحق
دار مؤبدا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نادينا نادى الرشاد أئمة لآل التقى والفوز جند مجندا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلاة وتسليم على من سمت به
جميع الورى والصحب والآل أحمدا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
To masha Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kafin mu shiga cikin maudu'in karatunmu, ina son in yi roƙo guda ɗaya. A wannan gari, musamman wanda suke ƙarƙashin wannan zawiya ta wannan masallaci mai albarka da sauran zawiyoyi ma. Me yasa ina tambaya tukuna da farko, muna da wani kwamiti tsayayye na kula da marayunmu? Subhanallah. Muna da wani kwamiti tsayayye na kula da amincin garinmu da unguwanninmu? Babu? Muna da wani kwamiti tsayayye na wato tsaftace aminci, security nake nufi, tsaftacewa kuma gyarawa na unguwa, da ko da sau ɗaya a sati mu ga hanyoyin ruwa mun gyara su, hanyoyi an gyara su, inda titi ya rami ko ya lalace an gyara. Muna da shi? Har wannan ma? To, muna ji waɗannan dai, amma dai na san muna da kwamitin ilimi wanda yake tabbatar da cewan yara suna zuwa makaranta kuma ana bibiyan karatunsu, ko yaran unguwa masu tasowa. Akwai ko? Alhamdulillahi. Na san dai bai kamata a rasa wannan ba. To kar mu je na kula da masu sana'a da sauransu.
Me yasa a wannan zaman na yau ba za mu rabu ko da akan assasa kwamitin marayu ba ne? Ko da kwamitin marayu mu kafa, in ni ne zan kafa kwamitin marayun, zan ce yanda zai kasance: matasa wanda ba su wuce shekara 25 zuwa tsanani 40 ba, su zan sa a kwamitin. Dattijai wanda suke kaman shekara 50 zuwa 65, su kuma sai a yi wani kwamiti nasu na amintattu ko masu ba da shawara. Duk abin da matasan can za su zartar, sai da neman shawaran waɗannan dattijan da amincewansu. Kar ya yawa, kar a sa kwamitin da yawa. In kun so ya yawa, ba komai. Amma in ana son aiki, galiban ba a cika son abu da yawa ba. Sai a kafa kwamiti na mutane biyar zuwa bakwai, sai su tantance marayu mabukata a garin Fafe. Na farko, daga cikin abin da za su yi farko, su ɗauki list ɗin duka marayun da inda gidan kowanne yake, inda yake zaune, da mai kula da shi marayu. In suka gama ɗaukar list ɗin, suka shirya, suka yi kaman data bank na list ɗin marayu, to sannan sai kuma su ga wani hali kowanne yake ciki, ya za su yi su ba da gudunmuwa wajen inganta rayuwansa ta hanya biyu. Hanya na farko, su da kansu, wata mutanen gari, ƙoƙarin da za su yi su haɗu su riƙa taimakawa. Hanya ta biyu, akwai ƙungiyoyi na taimako ga mabukata, musamman marayu na ciki, za a riƙa musu recommending. Da wahala fa cikinmu a sami wanda ba zai bar marayu ba. Da wahala cikinmu a sami wanda zai bar duniya baya da wani maraya ɗansa da yake buƙatan wannan jinƙan. To komin rashin wayanka, an ce kuma ko baka iya bayarwa ba, ka ba mai baka ko? Wannan mai bakan fa shine Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abin da kasancewan kai ma zai faru da kai wata rana. Me yasa ba za ka shirya foundation mai kyau ga wannan abin da zai faru da kai ba, ko ba dan Allah ba, wal iyadu billah, mun san dan Allah za a yi. Mu gwada wannan dan Allah. Idan Allah ya dawo da mu wata rana ko kuma sati mai zuwa muka tambaya yaya labari, a ce an kafa kwamitin marayu, yana nan ya fara aiki, an sami sunayen marayu an tara, an sami yanda za a yi a ɗauki nauyinsu. Ɗaukar nauyin nan ba wani wahala ba, kar a ɗauki abubuwa da yawa. Ƙila da sallah za a ɗan ɗinka masu kayan sallah, ƙila wata ɗaya biyu za a ɗan sami ɗan mudun shinkafa biyu uku a kai wa mahaifiyansu mai kula da su, ba sai an ba su komai da komai ba. Sannan makarantansu muhimmi, karatunsu na addini da na zamani, a tabbatar ana kulawa da shi, a tabbatar suna zuwa makaranta na addini, suna zuwa makaranta na zamani. In sun kai lokacin sana'a, ba laifi a ƙara da shi. Yanzu wannan wani wahala ne? Ai ba wani wahala ko? Yanzu shikenan daga maganan nan kawai mu saki jiki za a kafa? Kar mu saki jiki? Subhanallah. Yawwa, akramakallah. A kwantar mana da hankali mana. A ce kawai mu ci gaba da karatu, kar mu damu. Za a samar in Allah ya yarda. Kafin nan da sati ɗaya in mun bincika za mu ji cewa an samar. Alhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana. Ina ganin kila alfarman irin waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ji kanmu, zai tausaya mana. A ƴan uwa, muhimmancin lokaci. Ana ta maimaita muhimmancin lokaci. Saboda lokacin nan fa shine kai. Kamar yadda na faɗi a wani majalisi a baya, a cikin majalisan da aka yi akan muhimmancin lokaci. In kana son ka ga bambanci tsakanin mutane a fifiko cikin nasara a rayuwa, Kawai ka kalle su cikin mu'amalansu da lokacinsu. Ka kalle su ya suke mu'amala da lokaci. Wannan fa har masu aikin banza, wal iyadu billah. Ina ce aikin banza, misali in ce kaman ƙwallo, kaman wasanni, ɗan riyada. In ka ga mutum ya zo ɗan riyada, irin wasan tsere, ya wuce kowa. In ka tambaye shi sai ya ce maka ya yi tsaya yana training, yana gwada yadda zai ya wuce nan, ƙila ya yi sau 1000 ko sau dubu kaza kafin yau ya dace ya zo ya wuce ɗin. Ma'ana ya kyautata amfani da lokacinsa. Balle a hanyar Allah, balle a aikin alkhairi. Saboda yan uwa, ba abin da yake bambanta wanda ya nasara da wanda bai nasara ba, sai yaya suka yi amfani da lokacinsu. Alhassanul Basri, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ya gamu da mazaje. Kaga da Hassanul Basri ya ce ya gamu da mazaje, kaga ai galiban dai sahabbai ne ko tabi'ai manya. Ya gamu da mazaje sun fi kula da lokacinsu da rowan shi akan dinarinsu da dirhaminsu. Sun fi hum ashahu bi waqtihim minhum bi dinarihim wa dirhamihim. Ba su bari minti ɗaya ya tafi ba cikin zikirin Allah, ba cikin ilimi, ba cikin alkhairi, ba cikin neman amfani ko amfanarwa ba. Kar ka bar minti ɗaya sai dai ya kucce maka, sai dai ya kucce. Ina fatan mun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima guda biyu suna ɓuya lokacin da kake da su baka sanin su, sai ka rasa su kake gane su. Sai ka rasa. Kai, ashe dama haka wannan ni'imar take da muhimmanci. Su ne ni'imar lafiya da lokaci. Ni'imar lafiya da lokaci. Ba wata ni'ima da aka baiwa bawa bayan imani da Allah kamar wannan ni'imomin biyu. Kuma galiban kowa yana da su, amma kowa baya gane muhimmancinsu sai ya rasa su. Ka tuna yadda kake struggle, kake wahalar neman abin duniya, sai ka faɗi rashin lafiya wata rana, sai ka ga da duniyan da duk abubuwan ba abin da kake so banda ka warke, ko da za ka rasa komai, abin da kake nema kaɗai a wajen Allah waraka, lafiya. Ko? To haka mara lokaci yake ganin muhimmancin lokacinka. Ji yake yi in ya ga wanda yake da dama. Idan baka ji mawaƙi ba ma da kowa ke karanta alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Me alalaita shababa yake nufi? Ina ma lokaci ya dawo, ina ma lokacin da na rasa ya ƙara dawowa, ni kuwa in kyautata amfani da wannan lokacin, ni kuwa in yi abu daban ba wanda na yi ba. Ba zan bar kowace lahza ta tafi haka nan ba. Duk wani wanda ya kai shekara 50 a wannan wajen ko 60, kai kila ma har 40 wasu, yana ciza yatsa. Dama wasu lokuta da suka wuce ya ɗan yi wani wasa, dama zai ƙara dawowa. Da an ga yadda ake amfani da lokaci. Ashe kaga kai ɗan shekara 10, kai ɗan shekara 15, kai ɗan shekara 20 da ɗan shekara 30, ƙalubalenka. Ƙalubalenka. Sai ka tashi kenan kai ka kyautata amfani. Sannan waɗannan yaran da kuke gani ga su nan suna kallon mutane galau, ba su kaman ba su gane komai, sun fi kowa ganewa, kuma saƙon gare su ne su mafi muhimmanci. Gare su ne mafi muhimmanci. Idan aka yi sa'a waninsu daga yau, waɗannan 'yan yaran 'yan shekara 10, 10, 10, 'yan 8, 10 ɗin nan, waninsu daga yau sai ya ce malamin nan da ya zauna a nan ya karatu, wai na ga duk mutane ko suna wani muhimmanta shi, To ni sai na mantar da duniya shi, sai na wuce shi, sai na lillinka duk abin da ya yi nasara, sai na lillinka. Kuma ya fara kenan. Ba wani aiki wallahi, aikin kenan a ce za a yi, aikin kenan a ce za a yi, kuma a yi da gaske. Kawai maimakon wasa, maimakon zuwa ƙwallo, daga yau ban ƙara zuwa ƙwallo, daga yau ban ƙara zuwa kallon ƙwallo, daga yau ban ƙara kallon talabijin, daga yau ban ƙara, na daina wasa. Don haka abin da zan koma shine neman ilimi wajen malamai, in fito wajen wannan malamin, in koma wajen. Kuma daga cikin alkhairin wannan unguwan, in ana maganan ilimi da malanta da karantarwa a faɗin duniya duka, in aka ce Maulana Sharif Ibrahim Salihu Husaini radiyallahu anhu, an kai muntaha, an kai muntaha. To a unguwar nan a cikin Abuja, ina jin inda Maulana radiyallahu anhu yake da almajirai, yake da almajirai da yawa, to da wahala a sami kaman wannan unguwan. Saboda ina kyautata zaton, ko in ce wannan garin, dan ya wuce unguwa, ina kyautata zaton akwai halakat na ilimi wanda aka assasa akan wannan manhajin nashi. Don shi Sheikh, in aka ce mutum almajirinsa ne, to buɗe Sahihul Bukhari ka ji, ka buɗe Sahihu Muslim ka ji, ka buɗe Muwatta ka ji, ka buɗe Muktasar ka ji, ka shiga layin ulumut tazkiya, ulum ɗin gyaran zuciya, ka buɗe littafan wannan fannin ka ji yaya. Idan aka kwankwasa aka ji ba haka ba dai, to ɗan rakiyan dai almajiran shehi ne radiyallahu anhu, yana dai raka su, amma dai ai dan haka ina kyautata zaton in dai yadda na san almajiran suna nan, to wajen da za a yi karatu ba zai zama abin rowa ba, zai zama abin rasawa ba. Da yawa suna ta'azzu, suna ta'allul, su ce wallahi ba su da abin da za su ci, ko rasin abinci ko kaza. Na san wani malami wanda ya yi shekara 9 yana karatu gaban malaminsa, shekara 9. Kullum ranar duniya sai lokacin sallar la'asar yake samun abin da zai karya. Kullum in ya tashi karatu gaban malam, shi ma zai zauna wa almajirai bita ba tsakanin azahar da la'asar. Wannan lokacin da yake wa almajirai bita, kila a sami wanda zai dan aje kwabo, kwabo 2, sile, sisi, wannan abin da za su aje da shi zai samu, in ya samu ranan, to da shi zai breakfast, zai karya, a ɗan sai kulkuli da rogo, a ɗan sai kunu, a samu a karya. Amma wannan bai hana shi jiddu cikin neman ilimi ba. Saboda yan uwa da yawa masu ganin suna da uzuri, ba su da uzuri, ba su da uzuri. Kawai a tashi a yi aiki da gaske. Wannan almajiran da ake ganin su, ana ganin kaman ba su da gata, wannan yaran ƙila yanda muka taso mu, ƙila sun fi mu gata. Ina yawan faɗa wa al'umma, gatar da na san ina da ita kaɗai, in mutane suka ce ai su masu gata ne, iyayensu har ma gani ake kamar masu kuɗi ne. Ina gaya ma mutane gatar da na san kaɗai ina da ita shine ban isa ma in ƙi karatun ba, ban isa in ƙi aikin alkhairi ba, ban isa ba. Ban san ko an fahimce ne, ba ni da hanya, ba a bani wannan damar ba. Amma ban.